Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi bacal a kansu, in ma ya yi bacal ɗin, to ya raba su ne da Annabi, bai jingina su da Annabi ba. Amma inda ya yarda sifar Annabi ne, ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da Annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta Annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi Annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a cikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba. Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan, haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi, to tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tunda abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su kuma ne.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan Annabi ne, mun rage wa Annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا Wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wato idan ka gan shi dai ka ga mutum, amma wallahi dolo ne, wawa ne wallahi tallahi. Billahi la ilaha, idan ka gan shi dai a sura ka yanzu dai ka ga hoton sannan ka ga cikakken mutum, amma balidi ne wallahi tallahi, balidi ne. Shi bai ma fahimci kezin ba, kawai ya zo yayi hayaniya, yayi hauragiya, yayi surutan banza ya tafi. Wallahi tallahi ni da na ɗauka ana ta kurarawa, na ce na ɗauka an shiga nakuda, na ɗauka zai haifi giwa, kawai sai na ga bera ya haifa. Allah Buruntu wani irin abun kunya ne. Ka saya ma mana tukunan ka nusu, ka ji abin da ya faɗa ɗin, sannan ka shiga cikin maudu'in. Amma kawai karya ka zo ka dinga gwada ba wannan, an wuce wannan. Yaro, koma gida. Yanzu kai nan da aka ce maka gemunka, ai Buruntu gemu da to sai me? Buruntu sai me? Gemu, a gemunsa gashi nan da kamala da ya cika, Buruntu da gemu, sai aka ce a bunsuru ma yana da gemu, Ojukwu ma yana da gemu. To kai in ba balidi ba ne, akwai cin mutunci da ya kai wannan ne? To da Allah yanzu ni ina so ne mu koma baya mu fahimci me ya faɗa tukunnan. In gaya muku abin da ya sama na ki hakura ma cikin daren na ce sai na yi masa raddi, saboda hauka ne wannan, wani ne magana ne. Shi yasa wannan magana tun da kadiyan nan ta shiga, kana so da baka so, Alkasim Hotoro shi ne kaɗai mutumin da ya yi adala. Ya ce ba yadda za a yi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gitta, ka kawo sunan tumakai, ka kawo sunan kafirai. Wannan kes din fa ake magana, amma Buruntun soko da hauka, ka zo ka yi ta hauka, ka hauka. Wasu hadisan ma a bakin 'yan ɗarika aka fara jinsu, hadisan la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Qul in kana aba'ukum. Kai baka ji abin da Jafar ya ce, yake daga Bakara hannasi ba inda aka ce a so manzon Allah. Wannan a bakin ku ne ba aka fara ji a ƙasar nan fa. Sauka Buruntu, lokacin hayaniya da karya da gyara Google wannan ya wuce, ya wuce. Kana so da baka so, billahi la ilaha illa huwa, sai an yi wa Lawan Triumph hukuncin kisa. Wannan shine hukuncinsa. Saboda haka saurara, ku saurara ku ji.
Wallahi Malam Lawan, wallahi Malam Lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin, to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne, ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tun da ya kore, ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tun da ya ɓamɓare abun a cikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba.
Sai yanzu ku ji karyan da yayi. Lawan bai kai ba. Lawan ya fi mana addininmu, annabi ya fi mana addininmu. Bai yi sama ku gane makaryaci ne, shashasha ne, dolo ne. Dan uwa, in ma ya manta ba abin nan, uwar ɗiya bai manta ba. Lokacin da Dr. Jaki ya ci mutuncin manzon Allah, 'yan izala sun rabu kashi uku. Wasu sun yadda cewa ya ci mutuncin manzon Allah, sun fito sun yi kakkausan magana. Wasu suka ce Bai yi ladabi ba wajen magana. Amma irin ku kuka ce abin da ya faɗa daidai ne. A wancan lokacin ma kenan, wanda duk duniya ta tabbatar wannan abincin mutunci ne, suka ce bai yi da'a ba. Kai in ka manta, in ban manta ba, bai haka ba. Kai ne kadai tilo tak da ka kai wa Dr. Jaki ziyara har kurkuku. Kai ne zaka zo kai mana barazana har kana ganin cewa kana da kai baka ganin kiman manzon Allah ko na miskala zarra, ko na miskala zarra. Billahi la ilaha illa huwa, baka ganin kiman manzon Allah ko na minti sakan ɗaya. Alal akalla ka fito ka ce eh, yayi su'ul adab, baka faɗa ba lokacin Dr. Jaki. Kuma kai ne mutum ƙwaya ɗaya da har prison ya kai masa ziyara. Kai ne yanzu zaka fito kai wa mutane barazana Lawan bai kai ba da maganan kariya fa ya kare Modibo ko ma ka azau karatu. Kuma abin da ya sa na sa maka kadiyar ma gaba ɗaya, kai ma baka ma fahimci akan me ake magana ba, baka ma fahimta ba, baka ma fahimta ba. Ko kuma son zuciyarka ya ɗebe ka kamar yadda ya ɗebe ka a lokacin Dr. Jaki. Saboda haka abin da shi Lawan Triumph ya faɗa, ‘yan uwa, bari sake danna muku, ba dan muna so mu ji ba ne, a dan mu dinga kafa wa sinannu hujja ne ku ji. Ba wai dan muna so a dinga sa zancen ba ne, ba ma so maimacin zancen, amma saboda me da ce mana suke kul hatu burhanakum in kuntum sa.
Amma an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Inna lillahi wa inna
Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan?
To da Allah, eh, da Allah, yanzu Buruntun aka ga ubanka haka zaka ji daɗi? In an gaya ubanka wannan kalman zaka ji daɗi? Eh, ana magana na fa, ka gane fa, ba da ubanka ake magana ba fa, ba da sarkin garin ku ake magana ba, ba da gwamnan garin ku ake magana. Ana magana ne akan shugaban halitta fa. Ai inda korewa yayi, inda ya ce hadisin nan da ifi ne, inda ya ce hadisin nan wada'i ne, wa zai kula shi? Wa zai kula shi? Wa zai kula shi? Wa zai kula shi? Amma maganan da ya faɗa, ka saurara ka ji maganan da ya faɗa, cewa ya yi ya kamanta shugaban halitta da tumakai, ya halatta, ya kwatanta shugaban halitta da arna. Shi yasa nace yanzu mutane ce kai wane fa Buruntu yana da gemu na kamala, sai ce a bunsuru ma yana da gemu, arna a cikin arna ma Ojuku ma yana da gemu. Girmama ka aka yi, girmama aka yi. Sannan kuma abin da zai baka haushi din, shi fa Lawan Triumph shi cewa ya yi ma maulanka ne, hadisin ma babu shi kwata-kwata, mu ne muka kirkiro muka kawo hadisin. Kuma hadisin ba dan iskan da ya isa ya kore hadisin. Hadisin ba mu muka kirkiro ba, malaman ku sun rubuta shi, a duniya an rubuta shi, sahabbai sun rubuta. Kai, Ibnu Abbas kuka kawo hadisinsa na cewa Abu Talib ne ya yi masa shayi. To shi Ibnu Abbas shi ya sake ruwaitowa, ya zo da shayinsa duniya. Bari ku sake ji, bari ku sake ji.
Ne ya zama karama. Shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa? Wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da
To yanzu da Allah bari mu zo gaba. In ce yanzu ɗaukansa da aka kai aka yi tafi da shi sama, ya ce ba a yi wa kowa ba. To kaga a nan ma abin da ake magana, inda maganan ilimi ne, shi dolo ne.
Ka fahimci zancen? Zuwa sama, Annabi Idris an kai shi sama, Annabi Isa an kai shi sama. Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyan. A'a, Isra'in da ya je ya gana da Ubangiji shine shi kadai aka yi wa. Sannan ka gane musulunci, kai jahili, wannan Isra'in ma akwai saɓani a kanta, kamar yadda yanzu akwai saɓani maganganu uku akan shayin annabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To akwai maganganu da dama akan Isra'i. Isra'in akwai malaman da ba su yarda da Isra'in ba. Kaga an taba tuhumar su da zagi ko cin mutunci? Isra'in nan akwai waɗanda suka tafi akan mafarki ne, akwai wanda suka tafi da ruhi aka yi, akwai wanda suka tafi suka ce a'a, ba mafarki ba ne, da ruhinsa da gangan jikinsa ya yi Isra'i. To duk fa matsalan irin wannan ne fa, duk masail din irin wannan ne fa. Ba matsalan da babu saɓani, balle ma matsala na tarihi. Ba matsala ce ta tauhidi ba, ba matsala ce ta sallah ko azumi ko zakka ba, matsala ce ba wannan fa, tarihi ne fa, tarihi ne fa. Kuma za mu je gaba in kawo hadisan malaman da suka ruwaito hadisan. Kuma za mu je ku ji shi wannan dolon bai ma ba saurari maganan ba. Kawai ya yi hauragiya ne, ya hauro ta katanga, ya hauro wannan hauragiyan da yake. Wallahi tallahi bai saya ya saurari maganganun ba. To kaga yanzu ka duba ga ko Ibrahim ba aiwa ba, ko waye kaza ba aiwa ba. A Isra'i lokacin da manzo sallallahu alaihi ai da yana tafiya ma ya tarar da Annabi Adamu a sama ta ɗaya, ya tarar da Annabi Isa a sama da Yahaya a sama ta biyu, ya tarar da Annabi Yusuf a sama ta uku, ya tarar da Annabi Idris a sama ta huɗu, ya tarar da Annabi Haruna a sama ta biyar, ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida, ya tarar da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Amma shi da yake shugaban halitta ne, duk ya take su, ya wuce su, ya je ya gana da Ubangijinsa ya dawo. To kaga yanzu wannan inda matsala ce ta ilimi, malaman da suka ce a Isra'i mafarki ne, malaman da suka ce Isra'i da ruhi ne, amsa guda ɗaya aka ba su, aka batar da su cewa inda mafarki ne, me ya kawo buraka? Me ya kawo buraka? Inda Isra'i da Miraji a mafarki ne, to me ya kawo buraka? Tunda shi mai mafarki bai bukatan abin hawa. To saboda haka haka fa malaman ilimin ake saɓani, amma ba cin mutunci ko za ka ai tumakai ma suke da shi da ina maganan me ya kawo zancen tumakai a wajen? Me ya kawo zancen kafirai a wajen? To mu karasa zancen sa sinan ne la'anan ne.
Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun karyata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya uwa masu albarka, mu sani.
To ku ji ko? Shi fa Lawan gaba ɗaya kore a ina aka rubuta, a wani littafi aka rubuta. Ba ya rauna na zancen ba ne. Ya ce maulanka ne, ya ce a ina aka rubuta. Ya har ya kawo aya, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To maganan nan kuma ba mu muka kirkiro ba, ba mu muka kawo ba, malaman hadisi ne suka kawo. Alal akalla tunda baka nan wannan a zamanin da aka yi maganganun nan, kuma nakan ma ba sahihi ba ne.
Na Abu Talib da aka ce shi ya yi masa, shi ma ba sahihi ba ne. Magan an samu saɓani. Saboda haka a wajen na abin da ya dace ka riƙe fahimtar ka. Maganganu uku aka kawo, gashi na shasa na ɗauko Ibnu Kasir ya kawo hadisan, amma bari mu takaita daga kaɗan. A hadisin Ibnu Abbas cewa ya yi wulidar Rasul sallam mahatunan masururan fa ujiba jadduhu Abdul Muttalib wa haziya indahu wa qala la yakunanna li ibni haza sha'anun fa kana lahu sha'anun. Wannan shine hadisin da cewa a Abdullahi ibnu Abbas, shi ma Abdullahi ibnu Abbas ɗin daga babansa Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi mahatunan masururan, an haife shi da kaciya da kuma yankakken cibiya. Har Abdul Muttalib ya ce kai, wannan ɗan nawa, abu ya bashi mamaki, ya ce kai, ɗan nawa nan akwai sha'ani babba a tare da shi. Ba shi kaɗai ya ruwaito ba, har yanzu Anas ya sake rubutowa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan yanzu manzon Allah ne da kansa yake magana, ya ce min karamati alallahi anni wulidtu mahatunan wa lam yara sau'ati ahadan. Ya ce min karamati alallah, yana daga cikin karama na a wajen Allah subhanahu wataala, anni wulidtu mahatunan, ya ce ni an haife ni da shayina, an haife ni da shayi na, inji manzon Allah, ba mahalukin da ya ga siraici na, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga hadisin Anas. Waye ne wannan duk maganganun ya kawo? Ibnu Kasir shi ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ba wai magana ce shaci faɗi ba, kamar yadda shi Lawan Triumph yake magana cewa a ina yake kirkiran ta aka, ya ce babu shi, in akwai ya ce a kawo masa littafin. Har da cewa kul hatu burhanakum in kuntum sa. Ni da na ɗauka da ka zo zaka yi irin wayannan maganganu ne, ka kawo maganganun malamai abin da suka faɗa, ka ce ai korewa yayi, kuma abin da ya faɗan haka ne, babu a littafi. Kai maka ce babu a littafi, kaga yadda zan yi kace kace da wannan gemun naka in yi wurgi da kai. Tsohon banza, ka tara ciyawa, baka girmama Annabi Muhammadu. Duk lokacin da aka ci mutunci manzo Allah, zaka je ka goyi bayan mutumin. Dr. Jaki ya ci mutunci manzo Allah, ka je ka goyi bayansa. Yau wannan ya ci, ka zo ka goyi. Kai wani irin tsoho ne, tsohon banza, tsohon najadu. Har yanzu a wata hanya aka sake ɗaukon hadisin Ibnu Abbas an abihi Abbas kala wulidtu wulida Rasul sallam mahatunan masururan fa ujiba zalika jadduhu Abdul Muttalib wa haziya indahu. Aka sake koro wannan hadisin aka kawo shi. To abin da yanzu nake so in kara a nan shine abin da Ibnu Kasir ya faɗa: wa kad idda'i ba'dhum sihhatuhu lima warada lahu min at-turuq. Sashin malaman hadisi sun inganta wannan hadisin saboda yawan hanyoyinta. Wa yake magana na? Ibnu Kasir yake magana nan. Saboda yawan hanyoyin da aka ruwaici wannan hadisi, ya ce har malamai sun inganta shi. Hatta za'ama ba'duhum, hatta sashin malaman hadisi sun yi magana cewa annahu mutawafirun, hadisi ne mutawatiri. Dan girman Allah, hadisin da ya kai matsayin mutawatiri, Lawan Triumph ka zo ka ce babu shi, maulanka ne, babu takaddan da aka rubuta wannan magana, in akwai a kawo shi. Sannan kai kuma da yake tsohon najadu ne, ka zo ka goyi bayan wannan abu. To mu je. To وقد روي الحافظ ابن عساكر من طريق عبد الرحمن بن عيينة البصري حدثنا علي بن محمد الحدائني السلمي حدثنا سلمة بن خارب بن مسلم بن زيادة عن أبيه عن أبي بكر أن جبريل ختن النبي صلى الله عليه وسلم حين طهر قلبه. To ga wani wajihi, wajihi uku hadisin nan yake da shi, wajihi uku yake da shi. Yanzu ga wancan wajihi na cewa an haife shi da kaciyarsa da yankakken cibiyarsa. Wajihi na biyu aka ce Jibrilu ne ya yi masa shayi lokacin da ya saga zuciyarsa, ya wanke zuciyarsa. Wajihi na uku shine wa kadrawa anna jaddahu Abdul Muttalib khatanahu wa amila lahu Da'awa jama'a Quraishin alaiha, wallahu a'lamu. Wajihi na uku shine kakansa Abdul Muttalib shi ya yi masa shayi a ranar 7 ga wata. Da shi wannan hadisi na Jibrilu, shi ma Ibnu Kasir ya ce haza garibun jiddan. Zahabi ya ce kultu munkar, ya ce hadisi ne munkar. Shi wancan na Jibrilu ma dama ba a ɗauka an sa shi ma cikin lissafi ba, ba a sa shi cikin lissafi ba. Amma hadisin da aka sa su cikin lissafi guda biyu nan ne, kuma malaman hadisi duk a hakan suka tafi. Ko intanet yanzu ka danna, ka yi googling ka gani, ƙarshe abin da Google zai ce maka, malamai sun rabu akan haifuwar manzon Allah, akan shayinsa. Na farko suka ce kakansa ne ya yi irin yadda al'adar Larabawa suke yi wa 'ya'yansa. To kakansa Abdulmutallab ne ranar 7 ga haifuwa da shayinsa ya fito da kuma cibiyarsa a yanke. Wannan magana guda biyu shine masu mashuhuran zance. Kuma a cikin nan shi wannan na cewa ya fito da kaciyarsa shine zance mafi shura, shine zance mafi bayyana. Yadda yanzu Ibnu Kasir ya faɗa, ya ce sashi malamai sun inganta shi, kuma sannan sun ce shi wannan hadisin ya kai matsayin mutawatiri. To yaya Lawan Turamol zai zo ya ce kwata-kwata ma hadisi nan mu muka kirkiro ta? To yanzu ba wannan ɓangare muke ciki ba. Ɓangaren da muke magana shine inda cewa ya yi hadisin nan da'ifi ne, inda cewa ya yi hadisin nan wada'i ne. Mu ba mu da kes da shi, ba mu da kes da shi. Yaya zai kwatanta shugaban halitta da tumakai? Kuma ku ji yadda yake magana, yana magana cikin izza, yana magana wajen nuna cin mutunci, cin mutunci. Bari mu sa kes nashi na biyu.
Amma ai an haife ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza.
Yake magana.
To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Kaji ko?
Wallahi.
Kaji ko? To sannan makaryacin nan abin da ya sake faɗa shine
Haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi. To tun da ya soka, sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba.
Haka ya tuba, wa zai karɓi tubansa?
Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tunda abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su kuma me?
To da Allah ku ji, ya ce inda an tabbatar wannan maganan da ya faɗa, in an kawo a hadisi ya tabbata, ya ce sai ai masa hukunci. To yanzu wannan hadisan da muka kawo, mu muka kawo, mu muka kawo, mu muka kirkiro? Gashi hadisan tun kafin a haife ka, kafin a haifi ubanka, tun a haifi Gumi, tun kafin a haifi Bin Baz, tun kafin a haifi Ibnu tan Taimiyya, hadisin yana nan a rubuce. Dan Taimiyya da ya zo duniya, almajirinsa Ibnu Kasir shi ma ya zo ya samu hadisin daga su Ibnu Asakir, ya ɗauka ya rubuta a cikin littafinsa. Iya in bai yadda ba, ya ce bai yadda ba. Wannan kuma la ikraha fid din, ba mu ce dole ya yadda ba. Amma menene na cewa ai tumakai da kafirai? Me ya kawo magana? Me ya kawo magana? Sannan abin da ake magana, ya yi sirara ya tuba. To ai an wuce filin tuba. In an tuba, kai ne zaka ce ka gafarta masa saboda kana da ka tara ciyawa? Ai duk duniya ba wayan da ya isa an ci mutunci maza Allah ya ce ya fito ya yafe. Duk duniya babu shi, duk duniya babu shi. Saboda haka an dakatar da shi, za a rufe masallacinsa, a je a yi tise shi.
A tabbatar masa rashin kunya da cin mutunci da yawa ma'aiki, a yi masa, a fere kansa, a yanke. Wannan shine magana. Ba kana so da ba ka so, billahi wannan shine hukunci. Ba wani hukunci. In ka ce botul din manzon Allah tana da datti, abin da mai Ashafa ya faɗa shine a kashe shi. A littafin Ibnu Taymiyya a sharimu abin da ya fito kenan, cewa duk mutumin da ya ci mutunci, kuma cin mutunci ba wai ka ce a shari'a ko shagube kayi na cin mutuncin manzon Allah, to kashewa ne. To yanzu wannan ɓangare guda ɗaya ne, bari mu sake zuwa ɓangare guda biyu. Shi kuma ina ji ma bai taba gurin ba ma, saboda ai kes nasa guda biyu ne. Shi kes nasa guda biyu ne ga guri guda ɗaya.
Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce, kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu.
Ku ji fasi nan ne.
Ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce.
Ku ji sinan ne.
Ubangiji ya ce, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, kuma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To haka ne ya ce, wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka. Hakika annabi Yusuf ya zo muku tuntun tale tale. Allah yana gaya wa Yahudawa bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba cikin kokwanton abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har sai da ya mutu. Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka koma cewa alhamdulillah, Allah ba zai sake turo mana wani manzo da zai zo ya dame mu ba. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. To da haka dai kalmar halaka da kalmar mata da kalmar tawaffa duk ma'anarsu ɗaya ne a Larabci, kuma ba mustahili ba ne gaya wa annabawa su. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin lafuzan da idan ba a karantar da mutane su ba a makaranta, shi ke jawo in wani ya faɗa wata rana wasu su yi masa tunziri, su ce baya son annabi, baya ƙaunar annabi. Ga su kuma duk sun zo a cikin ayoyi. Ba wata kalma da za ka gaya wa annabi ta girmamawa da ta kai wacce Allah ya gaya masa. Allah ya fi kowa sanin girman manzanninsa, shi yasa ya ce Allahu a'lamu haifu ya ja'alu risalatahu. Allah shi ya fi ku sanin inda zai aje manzancinsa. Da haka kalmar halaka da ma'anar mutuwa ba laifi ba ne a gaya wa kowa. Shi yasa Nana Aisha take cewa wata ran ban taɓa
Mutane su ringa gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu. Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, kwana faɗa, sai dai a ce yayi wa fati ko ya faku. Haka ake cewa yayi wa fati ko ya faku, saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta, saboda ba irin kowa ba ne shi. Wani sai zai ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a, ba irin ka ba. Kai kana ƙarya, shi baya ƙarya. Kai za ka iya cin amana, shi baya cin amana. Kai kana laifi, shi baya laifi. Shi kullun gani yake a cikin ni'imar Allah yake, kai kuma kullun gana ganin akwai abin da Allah bai ma ba. Ya zaka da kanka da shi? Manzo Allah idan ya juya baya zai kabbara sallah, yana ganin daga ta baya, hadisai ingantattu, yana ganin na bayansa wanda ya dan zamo da wanda ya kauce. Kai kana yi?
To da Allah yanzu ku ji fa abin da ya faɗa. Shasa na kawo masa raddi daga cikin gidansu. Shi gashi na yake cewa ka ji fa, ba wai magana kalmar mutuwa ba fa, ya ce za a iya a gaya wa la haula wala quwwata illa billah, ya jingina wa shugaban halitta kalmar halaka.
Halaka fa, kalmar halaka, ya ce a Larabci kalmar halaka da kalmar mutuwa da kalmar wafati duk ɗaya ne. Yanzu Buruntu, muka ce ubanka ya halaka, zaka ji daɗi? Kar ka ji zafi, kar ka ba zagi ba ne. A kun ce ba zagi yayi ba, kun ce ba cin mutunci yayi ba. Shi kuma gashi nan barista yana cewa duk wanda ya karatu a zaure ya san cewa ba a gaya wa manzala sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sai dai a ce ya faku ko ya yi wafati. Wannan shine ladabin da aka sani a duniya, saboda annabi ya ce in za a yi magana kan annabi, ya ce dole mutum ya musu. Amma Lawan Triumph ya jingina wa shugaban halitta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalmar halaka, wanda idan Buruntu aka gaya wa ubanka ya halaka bayan mutuwarsa, ba za ka ji daɗi ba. In aka ce uwarka ta halaka, ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka kalmomi ne a Larabci ko a wani yare tana da, kowane yare akwai kalmomin ladabi. A kowane kalma akwai ladabi. Yanzu in aka ce Buruntu, ubanka yana gaishe ka, aka ce Buruntu, babanka yana gaishe ka, aka ce Buruntu, mahaifinka yana gaishe ka, wanne za ka ji? Ubanka yana gaishe ka shine ta ladabi, ko babanka yana gaishe ka shine ta ladabi, ko mahaifinka yana gaishe ka shine ta ladabi? Shi yasa manzo Allah ya ce muku sufaha'ul a'lam, ku wawaye ne, dabbobi ne, ba ku da hankali. Saboda haka yaya kuma wannan abin da kai in an gaya maka zaka ji daɗi? Yanzu yadda na gaya maka na ma, yanzu wani almajirin ka bai ji daɗi ba da na ce ubanka yana gaishe ka, bai ji daɗi ba. Amma shi kuma da yake Allah ya sine masa albarka, ɗan zani anguwa ne, bai ji haushi da aka jingina wa manzon Allah kalman halaka ba. Kai, ba nan ne a takaicin ba fa. Shi wannan Lawan Triumph sinan ne yana kira ma a koya wa yara a makaranta cewa a dinga gaya wa manzon Allah kalman halaka ɗin. A koya musu a makaranta kalman halaka ɗin, kar su ce manzon Allah ya yi wafati, kar su ce manzon Allah ya faku. Saboda haka don girman Allah, menene ka kai 60 ka bar gemu duk sun zama fari sol, har yanzu baka da kishin Annabi Muhammadu? Wani sinanne da ba zai amfane ka a duniya ba, ba zai amfane ka a lahira ba, ka zo ka kama bayansa a karya. Allah ya rasu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da wannan mutum makusancinku ne, ko da babanka ne, ko da jatumarka ce, in dai ana maganan gaskiya, ya ce to ka goyi bayan gaskiya. Kuma a ina ne ma ake magana? A ina ne ma ake magana? Ana magana ne fa akan shugaban halittar Muhammadu Rasulullahi. Ai duk waye, ko ubanka ne, sai ka rabu da shi ka kama manzon Allah. Kai malam, ko da akwai kuskure fa, ka koma bayan manzon Allah. Balle kuma abu karara, abinda in an gaya maka ba za ka ji daɗi ba. In aka kwatanta gemun ka da gemun bunsuru, aka kwatanta gemun ka da gemun Ojukwu, ba za ka ji daɗi ba. Amma ya ce mutane suna cewa an haifi manzon da haka yake maganan fa, cikin izada, cikin rashin kunya, wanda mun ruwaito a hadisai cewa sahabbai ba sa iya ɗaga kansu su kalli Annabi Muhammadu. Manzon Allah idan yayi kaki, in yayi top, sahabbai za su sa hannayensu su tare, su shafa wa jikinsu. A fadar manzon Allah abin da zaka dinga ji shine cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. In kuma tambaya ce, sai ka ji sun ce wallahu wa rasuluhu a'lamu, wallahu wa rasuluhu a'lamu. Wannan shine fa abin da yake fita. Buruntu, ka gane fa abin da fa Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tashkuruna. Mutumin da in ka daga muryanka a gabansa, Allah zai yi deleting sallanka tun balaganka har zuwa yau, azuminka tun balaganka har zuwa yau, hajjinka tun balaganka, in dubu kai Allah ya yi deleting don su. Wannan ake magana fa.
Ba ana maganan Jafaru ba ne, ba ana maganan Albani ba ne, ba ana maganan dan Taimiyya ba ne, ana maganan shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ne, wanda yake cewa ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamati wala fahara, wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Muna magana ne akan mutumin manzon Allah wanda yake cewa da kansa ma min nabi'in yawma izin Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i. Muna kan magana wannan ne ba. Wani mutum ya kawo sunansa ya giddaya, sannan take ya sake kawo maganar tumakai da kafirci, ka zo kana goyon bayansa. Allah wadaran da iyayenka ba su haife ka wala da ya fi maka sauƙi. Ka zo ka yi yanzu ka duba dai. Shi yasa muke girmama, muna girmama a wannan soho Dr. Biuke. Duk wannan iskancin da wannan babu zagin da bai yi ba, amma da ke ta abin da ya yi duk wannan akida mummuna dukka ya wasar da su, ya jefar da shi, ya kama Allah da manzansa. Amma kai, amma duk wannan waje akumun nazir, gargaɗi ya zo maka, amma har yanzu baka gargadu ba. Dr. Jaki ya ci mutunci manzo Allah kada bayansa. Lawan Triumph ya ci mutunci manzo Allah kada. Kai wani irin mutum ne? Kai wani irin mutum ne? Yanzu dai Allah ya sa maganan wannan yana kusa. Ban gani ba, amma bari in sa muku maganan.
Duniyar nan tunda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ko babu? Garin ku akwai? Babu ko? To duk malamai kuma suna cewa tusannu ziyaratul quburi, ba malamin da ya saɓani kan haka. Wai me kenan? Sunna, an sunnanta ziyarar ne. Ashe kabarin manzo Allah shine gaba ma a cikin. An fahimta? Amma ba za a je kai dai ka je da niyyar ziyarar masallaci, duk wannan kai ka dora mu kanka wahala. Eh, kai ka dora mu kanka wahala. Farko mas'alar da ka riƙe kana kai kicin kicin kana ta da jijiya din, muttafaqun alayhi ne ko mukhtalafun fi? La tushaddu rihalu illa ila kaza kaza, ba haka ba ne ba? Wannan mas'alar fassarar da aka bayar mujma'un alaihi ne ko mukhtalafun fi? Mukhtalafun fi. To ko Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce littafin ya ce ba za ka ja da mutum ba sai akan mas'alan da aka yi ijma'i akai. Amma mas'alan da aka yi saɓani, kai kana ganin kaza, shi kuma yana ganin kaza, to me ke da fada? Sai dai a tattauna kawai. In ka kiya, dole ya hakura da kai, in ya kiya, dole ka hakura da shi. Abubuwan da ba a fahimta ba kenan ake ga abu ya danganci manzo Allah, sai ka jefa magana kaman daga nan sai shaitan ya saka maka me kiyayyen manzo Allah a ɓoye a fakai.
To wannan shine matafiya. Idan ana kan maganar manzon Allah sai ka nusu, saboda guri ne na ladabi. Sannan kuma abin da ku ba ku fahimta ba, wayannan munafukan da fa Allah ya gaya mana a cikin nassosin Alkur'ani, irin wayannan kalamun ne fa suka faɗa. Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya sine musu. Abdullahi dan Salula ba wani abu ya faɗa ba, a filin yaki ne fa shi, a filin jihadi ne ma yayi wa manzon Allah rashin ladabi. Yace la in rajana ila al-madinati la yukhrijana al-a'azzu minha al-azal. Allah ya ce walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil tunfiqu ala ma inda rasulillahi hatta yanfad. Allah ya ce walillahi hazainu samawati. Wannan kalamun ne fa ya faɗa. Wanda ku kuna gani yanzu wannan da an raba wa manzon Allah tumakai din, kana kallo ba wani abu ba. To da ya faɗi wannan, Allah ya sine masa. Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda an taba manzon Allah. Yace ya Rasula, inda zaka nema masa gafara so 70, ni Allah ba zan gafarta masa ba, saboda an taba masoyinsa.
Ubangiji manzo Allah sarkin rahama da tausayi, ɗansa Abdullahi da babansa ya ga ya fara gara gara zai tafi lahira, ya zo wajen manzo ce, ya Rasulullahi, babansa yana kan mutuwa, yana so yi masa alfarma guda uku. Ya ce, Abdullahi, me kake so in yi maka? Ya ce, in babana ya rasu, ina so ka cire rigan jikinka in je in yi masa lakkafani. Manzo Allah ya ce, zan yi maka. In ya aka shirya shi, ka zo ka yi masa sallah. Ya ce, zan yi masa. Idan aka yi masa sallah, ka raka shi kabarinsa. Ya ce, zan yi maka. To ka saya ka ji Buruntu, martaban manzan Allah. Da babansa Abdullahi ibn Salul ya rasu, ya zo ya ce ya rasu. Manzo Allah ya shiga ya cire masa rigansa, ya zo ya bashi, aka zo aka yi masa lakkafani da shi. Ka ji, da aka gama shiryawa, manzo Allah ya zo ya sallace shi, manzo Allah ya raka shi har kabarinsa. Ba a jima ba sai ga ayoyi rututu. Allah ya ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala kabrihi. Rigar manzo Allah bata bai amfani Abdullahi dan Salula ba. Sallan da manzo Allah ya yi masa bai amfane shi ba. Sai wanda ya yi a kabarinsa ya yi masa addu'a bai amfane shi ba, saboda ya taba mutuncin manzon Allah. Shi wannan kakanku Zulhuwaisara me ya gaya wa manzon Allah? Kalma ce fa ta i'idil, kalma ce fa ta i'idil. Manzon Allah an dawo daga yaki, ya raba, yana raba ganiman. Shi Zulhuwaisara yana gani manzon Allah ya ɗauka ba wannan mai yawa, wani a bashi kaɗan, sai yana gani kamar rashin adalci ne, saboda bai san waye Muhammadu Rasulullahi ba. Sai yake cewa, ya ce ya tashi akan manzo ya ce i'idil. Manzo Allah ya hakura. Take manzo Allah ya ce masa, wailaka ya Zulhuwaisara, man ya adilu iza lam a'dil? Waye zai yi adalci in ni Annabi Muhammadu ban yi adalci ba? Waye zai yi? Man ya adil iza lam a'dil? Sai na Umaru take ya tashi ya zare takobi, ya ce masa, a zilli an adriba unukahu, a azinni, izini nake nema ya Rasulullahi in ɗebe kansa, saboda duk wanda ya taba mutuncin manzon Allah kashe shi shine hukunci. Shi yasa ya ce, a azinni an adriba unukahu, ba ni izini ya Rasulullah in ɗauke kansa. Sai manzo Allah ya ce, da'ahu fa inna lahu ashabun, suburuntu za su zo su bayyana a ƙarshen zamani. A wani hadisin, a soson wannan mutum akwai waɗanda za su zo su bayyana, sinannu, la'anannu, mara albarka, makiya manzon Allah. A hadisin Sayyidina Aliyu ya ce, huda sa'ul hasan asnam sufaha'ul ahlam, yara ne ƙanana kuma wawaye. Wannan shine fa abin da ake magana. Ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim, sufofin su in kaga suna sallah, sallansa ya wuce naku kyau, azumin su ya wuce naka kyau, karatun alqur'ani su ya wuce naka kyau, in ji manzon Allah. Yakuluna min qawli khairil bari'a, kullum zancen shugaban alaihi salatu a bakin su. Mun sai sunna, mun sai hadisi ingantacce. Yakra'una alquran, suna karanta alqur'ani. Manzo ce, la yujawizu imanuhum tarakuhum, imani su bai wuce magogoro na a baki ne duk abin da suke faɗa. Yamruquna min addini kama yamruqu sawa anir rami'a, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga kibiyarta. Sun la ya'una, kuma in suka fita ba sa dawowa, in ji manzon Allah. In sun fita ba sa dawowa, sun tafi kenan a kafirci. Kai ƙarshe da manzo Allah ya ce, law adraktuhum la aqtulannahum qatl adi. Kuma daga Zulhuwaisara ɗin har zuwa yau ɗin da Allah ya gaya mana siffofinku, ya shi Zulhuwaisara da Buhari ya kamanta mana kasuliwa mai dogon gemu ne, yana daga alaman su dogon gemu, dangalallen wando. Ba ni na faɗa ba malam, karka ji haushi na. Buhari ya kawo mai dogon gemu, alamansu mai dogon gemu, mai dangalallen wando, shi shugaban su ɗin, in ji Imam Bukhari. Mai askakken kai, mai askakken kai, mai dogon gemu, mai dangalallen wando, wannan shine siffan almajiran Zulhuwaisara. Yasa suka ginu a cikin kiyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yan uwa. Saboda haka wallahi tallahi yan uwa, ku yi hattara, darajar manzon Allah ya wuce duk yadda kuke tunani.
Duk wani mutum, ko babanka ne, in ya kauce wa tafarkin manzon Allah, ka sake shi. Ba mu da abin da za mu kwatanta da manzon Allah, kuma ba za mu yadda wani sinanne la'ananne ya ci mutuncin manzon Allah ba. Daga ƙarshe abin da zan rufe, Buruntu, inda kana da hankali, Buruntu, da kana da hankali, da mutuwan malaminka ya ishe ka ishara. Wannan shine saƙon da zan baka daga ƙarshe, inda zaka wa'azantu da mutuwan Idris Abdul Aziz malaminka, da ya zamanto maka wa'azi tun da ya taba janibin manzon Allah, tun da ya ce baya neman, baya bukatan taimakon manzon Allah, ya yi wa manzon Allah rashin kunya. Tun daga ranan bai sake shiga taitayinsa ba, bai sake samun lafiya ba. Buruntu, kai ka je ka gan shi a cikin kurkuku. Shekara na farko azumi Ramadan a cikin kurkuku yayi. Aka sake shi bayan ya fita daga kurkuku ya dawo. Aka sake lalubansa a shekara ta zagayo, a gudun hijira ya kare Ramadan ɗinsa. Na uku ya zawo, a hudubansa bakinsa ya faɗa, ya ce kasan Allah ya jarrabe shi, shekara 2 kenan yanzu bai yi tafsiri ba. Na farko a kurkuku ya gama, na biyu a gudun hijira ya gama, na uku ya ce to gashi nan zai tafi neman lafiya. Neman lafiyan da bai samu ba kenan. Ya je Indiyan ya dawo, da ya dawo ma aka rufe shi a gida, ba wanda yake kallonsa hatta ya mutu. To kai da a ce kana da hankali, da wannan ya ishe ka ishara, amma ka sake shiga wata rigimar daban saboda kai baka da tsoron Ubangiji. To amma fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Allah da ya ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah da ya ce inna kafainakal mustahzi'ina, akwai a tsakaninmu. Billahi la ilaha illa huwa, ba mutumin da baffan manzan Allah bai tsira ba. Abu Lahab da ya ce wa manzan Allah tabballaka, Allah ya halaka shi. Waye kai? Waye Lawan Turamol? Waye Dr. Jaki? Baffansa Abu Lahab da ya ce wa manzan Allah tabballaka wali haza jama'atana, ya rayuwarsa ta kare? Yaya rayuwar hammazin masha'in binamim ya kare, manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba da, yaya rayuwarsu ya kare? Wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaru. Babu mutumin da ya taba janibi manzon Allah ya tsira. Saboda haka azibatul laziba laysa laha min dunillahi kashiba. Mu zuba mu gani mu da ku. A za mu dakata a nan, yan uwa musulmi. Shawaran da muke baiwa yan uwa, wallahi azimu, shugaban halitta ba gurin wasa ba ne. Mutumin da in ka kama su aka kama sunansa, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, kai mutumin banza ne, kai dan wuta ne. Duk duniya wa aka taba yin haka? In aka ce Muhammadu Rasulullahi, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, Jibril ranar Juma'a zai hau mimbari yayi addu'a, ya ce Allah ya turmusa hancin wannan mutumin zuwa ga wuta. Eh? Manzon Allah ya ce amin. Wannan shine fa annabin da muke magana. Eh? Annabin da Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna, shi muke magana ba. Wanda suke kiranka ta bayan katanga, ya ce wawaye ne. Eh? Yace wawaye ne. Annabin da muke magana, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Wannan annabin fa muke magana, jama'a. Annabin da fa in kayi salati, Allah da kansa zai maka salati 10. In kayi sallah, lada 10 za a baka. In kayi azumi, lada za a baka. In kayi hajji, lada za a baka. Amma Allah, manzo Allah ce man salla alayya sallallahu alaihi biha ashra. In kayi salati ƙwaya ɗaya, Allah ne zai maka salati 10, ba lada 10 za a baka ba. Wannan umman annabin fa muke magana. Bihi ruhul amin. Wannan Qur'anin mala'ika Jibrilu amintacce shi yake saukar maka. Daga nan Jibrilu ya ce sai na samu safa'ul kalbi cewa lalle tunda Allah ya ce mun ni amintacce ne, to alhamdulillah na wuce. Muna magana ce fa akan annabin da za mu je wajen Annabi Adamu a ranar kiyama ya ce nafsi ne, Nuhu ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Ibrahim ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Musa ya ce nafsi, mu zo wajen Annabi Isa ya ce nafsi, mu zo wajen sa ya ce ana laha, ana laha. Wannan annabi muke magana ba. Yayi godiyan da ba wani mahalukin da ya taba yi. Allah ya ce masa irfa ra'asaka sal tu'ta, daga ya Rasulullahi, yau ranan ka ne, ka daga kanka ka tambayi duk abin da kake so mu baka. Wannan annabi muke magana. Amma saboda jahilci da rashin sanin kiman manzon Allah, wani ya ci mutuncin manzon Allah. Kai, na jinjina wa sahabbai wayannan inda a zamanin manzon Allah suka bayyana, wallahi tallahi sai sunan su ya fita a cikin Alkur'ani saboda munafurci, wallahi alazimu. Amma sahabbai na gari fa, su wayannan sahabban fa suka bar iyayensu, suka bar ƴaƴansu, suka bar dukiyansu, suka bar garinsu, suka bar iyalansu, suka bar kasansu, suka bi manzon Allah, suka tafi suka yi hijira. Da aka fito yaƙin Badar, ba yaki ake tsakanin tramol da 'yan ɗarika ba, ba magana haka ban lokacin da ake ba yaki tsakanin mutanen Kano da Kano ba, ba tsakanin Fulani da bari bari ba ne. A yaƙin da aka zo aka saya a yaƙin Badar, baban mutum yana kafirai, shi yaro yana cikin musulmai. Baba yana cikin musulmai, yana tare da manzon Allah, yaro yana cikin kafirai. Sirikinka yana tare da wajen manzala, wanda ka auri yarsa yana tare da kafirai. Wanka yana tare da manzan Allah, kaninka yana tare da kafirai. Haka fa aka gwabza, wai ba bare ba ne. Suka zabi Allah, suka zabi manzan Allah akan iyayensu da sirikansu da kannunsu da yayinsu, aka gwabza yaki. Abdullahi ibn Suhail ɗa ne ga Suhail, amma yana tare da wajen manzan Allah, babansa Suhail yana cikin kafirai. Haka aka gwabza yaki. Amma ku yau wani sinanne la'ananne wanda ba zai amfani kana tare da shi ka bar manzan Allah. Kai daga nan kai kasan ai mahaukaci ne, kai daga nan kai kasan dakiki ne. To saboda haka yanzu wayan nan in a zamanin Allah baya ba su ne za su ce la'in raja'ana ila al-madinati ba. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كحلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. يا رسول الله، ya Ubangiji, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Ubangiji, kai kace walau annahum iz zalamu da kai a bisa wayannan abubuwan da kunnen mu yake ji, kar Allah ya kama mu da abin da wayannan wawaye suke faɗa. Ya Ubangiji, ya Rasulullahi, mun kawo kuka. Ubangiji, kar ka kama mu da abin da wawayen nan suke aikatawa. Yi mana maganin su ya Allah, ka halaka su yadda ka halaka na farkon su. Bijahi nabil haqqi summa sihabihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil